أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita nada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Lahadi, 30 ga watan Safar. Nike jin 30 ya ko? Ba wanda ya gani ba kuma wanda ya ji labari. Na'am, na'am, ya tsaya. Wa ya gan shi? Ai ba magana yau muke magana, magana jiya muke yi. Eh? Aj mene? Haida hawa Allah kuna ta magana yau yau. Yau magana yau ko ku gan shi ko kar ku gan shi, ai an gan shi ai. Lissafi ya cika. Ba magana yau muke, maganar jiya. Wanda ya gan shi jiya ko ya ji labarin wanda ya gani sai mana bayani. In ko ba bayani kawai shikenan yau 30 ga wata. Yawwa shikenan kawai 30 ga wata. Ai ba dai ka ci 1 ga wata yau ai ko? Na'am, 30 ga wata. Ko da ka gan shi yau dai 30 dai ne, 30 ga wata na Safar. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442. Kaga gobe muna 1 ga watan Maulidi kenan ko? Wanda ya daidai da 18 ga watan Oktoba miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Al-Imran. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a shafi na 60 daidai, a kuma ƙarshen aya ta 83, faɗansa maɗaukakin sarki: afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi turja'un. Wanda ayo bisa ƙarfin ku Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 61 a kuma doron aya ta 84. Qul amanna billahi wama unzila alaina وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون إن شاء الله. الله رحمه من لفيا يا جماعة، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما
نعم.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Jazakumullahu khairan. In uwa, idan ba manta ba, har yanzu dai muna nan kan tattauna batuna shubha da Banu Isra'il suka shigo da shi, cewa babu mai samun tsira ko kuɓuta sai wanda ya kasance ba Yahude ko Kirista. Ma'ana idan ka zama musulmi, suna kallon ka a matsayin wani abu na daban, ba addini kake ba. Shi kuma Allah na so ya tabbatarwa duniya cewa babu wani addini wanda yake karɓaɓɓe a wanda Allah zai yarda da shi sai musuluncin. Can mun muto baya a Suratul Baqara, inda wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Yahudawa da Kiristoci suka samu musulmai suke ce da su, ku zama Yahudu ko ku zama Kirista, za ku samu shiriya. Allah ce kul a'a bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ce ne da su a dai ba addinin Ibrahim shine mai sauƙi. Ibrahim bai taba shirka ba. To me za ku yi? Qulu, ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. Kaga can ana maganar ƙulu ne, ma'ana al'ummar aka kalla baki ɗayanta, aka ce ku ce mun yi imani da Allah da abin da aka saukar ma unzila ilaina ko wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ma'ana ku tabbata kan da'a, ku ce kun yi imani da Allah, kun yi imani da abin da aka saukar maku da abin da aka saukar maku Yahudu. Ma'ana mu musulmi mun yadda da Alqur'ani, mun yadda da kuma At-Taura da Injilarku, mun yadda da abin da aka saukar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da sauran waɗanda suke jikoki da dukkanin abin da aka baiwa wasu annabawa daga ubangijinsu. Ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikinsu, mu fa ga Allah muka musulunta. Nan kuwa sai aka maimaita mana da lafazi ko umarni na mutum ɗaya, ma'ana jagoran tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya ce da shi ƙul, ce ne idan Yahudu sun zo sun ce maka kabar naka ka zo ka yi nasu, ka ce a'a, amanna billah, mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, sannan mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahim, haka mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim wa Ismail da Annabi Ismail wa Ishaq da Annabi Ishaq wa Yaquba da Annabi Yaqubu wal asbati, mun yi imani da dukkanin abin da aka saukar ma jikokin waɗannan, wa ma utiya Musa wa Isa, mun yi imani da Attaurar Musa da Injilar Isa, wan nabiyuna min rabbihim, kai mun yi imani da dukkanin abin da aka baiwa annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu fa babu wani ɗaya da muka ware muka ce sai wane wane ba ma yin a dukkan manzannin Allah mun yarda da su. Wa nahnu lahu muslimun, kuma lalle mu ga Allah muka musulunta, muka miƙa wuyan mu. Kuma idan kuna neman tsira da kuɓuta daga azabar Allahu, to wajibinku ne ku zama musulmai. Kuma Allah ce ka gaya musu, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya bidi ya nemi yayi aiki da wani addini wanda ba na musulunci ba, Allah ta'ala ce falan yuqbala min, har duniya ta nade, har abadan abidina ba za a taba karɓan wannan aikin da yayi a matsayin kyakkyawan aiki ba, har a masa kyakkyawan sakamako. A'a, za a kalle shi matsayin mummuna ne. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma ran da lahira za ta zo, ranar kiyama, ran da kiyama za ta tsayu, Allah ta'ala ce ire-iren waɗannan da suka bautawa Allah a wani addinin da ba na musulunci ba suna daga cikin masu asara. Ashe ka bautawa Allah a cikin musulunci shine kawai tudun mun tsira, ta nan ne kawai zaka ci ribar bauta, ka ci gajiyar bautar da kawa Allahu. Amma idan ka bar musulunci, ka fita daga da'irar musulunci, ka je ka bautawa Allah a cikin wani addinin da ba na musulunci ba, Allah ta'ala ya ce duk aikin da ka yi sunansa asara.
Allah ka mana tsari da asara. Allah ka rayar da mu a cikin musuluncin nan. Allah ka kashe mu a cikin musuluncin nan. Allah ka tashe mu a cikin musuluncin nan. Allah ka mana kyakkyawan sakamako da aikin da muka a cikin wani addini naka. Allah ta'ala ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Wai ta yaya ne, yaya za a yi? Ai bai yiwuwa Allah ishirata da mutanen da suka kafurta bayan da sun yi imani. Ai Allah ba aikinsa ba ne in dai da can kayar da kuma ka zo ka lalace. Allah ta'ala ce ba zai taɓa saita tunaninka ba. Wa shahidu annar rasul haqqun, tare da cewa su waɗancan sun shaida suna da tabbacin cewa manzon da suka kafircewa manzo ne na gaskiya kuma ya zo musu da sako na gaskiya daga wajen Allahu. Wa ja'ahumul bayyinat, ga hujjoji bayyanannu wadihai waɗanda suke ƙarara, kowa ya san cewa alƙur'ani nan daga Allah yake. Manzan Allah kowa yana da yaƙini tabbacin cewa saƙo ne, ɗan saƙo ne na Allahu. Amma saboda wata manufa, saboda wani guri, saboda wani ƙudiri, saboda wani ra'ayi kawai ka ce baka imani da manzan Allah, kai kayi naka ɓarayin. Allah ta'ala ce Allah ba zai taɓa saita tunaninka ba. Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Haƙiƙa Allah baya shiryata da mutanen da suke azzalimai. Su waye azzalimai? Su ne waɗanda suka aje bauta a inda bai dace ba, wanda suka bautawa Allah da addinin da ba na Allahu ba, ballantana uwa uba waɗanda suka bautawa wani Allah ba Allah ba. Allah kar ka samu yi haka. Ula'ika jaza'uhum, Allah ce ire-iren waɗancan da suka bautawa wani Allah ba Allah ba, ko suka bautawa Allah a cikin addinin da ba na Allahu ba, Allah ce sakamakonsu anna alaihim la'anatallah, shine tsinuwar Allah ta tabbata kansu, wal mala'ikati, tsinuwar mala'iku ta tabbata kansu, wan nasi ajma'in, sauran mutane ma kwata suna tsine masu albarka. Adadin kwana nawa za su dawwama cikin wannan la'antar? Allah ta'ala ce khalidina fiha, za su ci gaba da dawwama a cikin wannan la'ana da la'anta da kuma azaba ta wutar jahannama. La yukhaffafu anhumul azab, Allah ta'ala ce ba za a sassauka masu ba, za a sassauta masu ba, za a sauƙaƙa masu azabar ba, wala hum yunzaruna, kuma ba za a dan saurara a daga masu kafa daidai da sakan ɗaya ba. Dan uwa, ba za ka iya jure ma azabar Allahu ba. Yar uwa, ba za ki iya jure ma azabar Allahu ba. ‘Yan uwa, wallahi azabar da Allah ita na da tafi ƙarfi mai ƙarfi duk ƙarfinsa. Zaman lafiya, kuɓuta da tsira shine a kalli Allah ɗin a bautata masa shi kaɗai, ita kaɗai ce hanyar tsira. Allah ka tsiratar da mu. Allah ya ce mene gaba? Allah rahma.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Haka.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Na'am.
أولئك لهم عذاب أليم. وما لهم من ناصرين.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce illal ladina tabu, waɗanda za su samu tsira, Allah ya ce sai dai waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan waccan aika-aika da suka yi, da sun bautawa Allahu a cikin addinin da ba na Allah ba, a cikin Kiristanci ko Yahudanci ko Majusanci ko Buzanci ko Indiyanci ko Maguzanci ko ƙungiyanci, ɓangaranci kenan. Suka gane cewa babu kyau, ka gane ai ba kyau, sai suka tuba suka zama musulmi zalla. To ire-iren waɗannan Allah ya ce wa aslahu, sa'annan suka zo suka gyara, suka inganta, suka kyautata ayyukansu tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala, fa inna Allah ghafurur rahim. To haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai, ma'ana zai masu gafara kuma ya ji kansu. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Innal ladhina kafaru, Allah ce lalle waɗanda suka kafurta ba'da imanihim, bayan da can sun yi imani, Da sun yadda sai suka ce sun fasa, sun mazdadu kufran, sannan kuma sai suka ƙara kutsawa, suka ƙara nutsawa, suka ƙara tabbata a cikin kafirci har suka mutu suna arna. Allah ce to lan yuqbala, lan tuqbala taubatuhum. Allah ce ba za a taba karɓan tuban su ba, ko sun tuba Allah ba zai karɓa ba. Dama tuba tana nan ga wanda ke aikata mummuna amma ya ji wa'azi nan take tuba. Amma wanda ya bai tashi tuba ba fa sai da ya ga zahiri. Wala sai tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walil ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ta'ala ce babu tuba. Wannan bawan Allah da ya kuma daga nan gefen malam dan fulani, na'am, sai ka ƙara matsawa har yanzu baka yi ba. A'a, nan za ka yi can inda baka san dai. Na'am, eh, na'am. Tun da za ka ce maka zo nan ina kallo kake komawa. Na'am, Allah ta'ala ya ce babu tuba ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka ba su tashi tuba ba hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai da mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin su, sai da ya ga zahiri, ya ga mala'iku na sauka da gudumomi, ka gane ai, da gudumomi da fuka-fuki, ya ga wani fufuken iya ganinsa, sannan ya ce Allah mun tuba, Allah mu tube. Hawa malam, ha, Allah mun tuba, Allah mu tube, haba dan agwai, haba malam, kai dai in zaka tuba yanzu ka tuba kawai, ka gane ai. Amma sai da kaga mutuwa ka ce Allah mun tuba, Allah mu tube, ha, ba ta yi wallahi. Ba auniya ba, a sa ka cikin ma'auni ma Alaji duk ka kare wallahi ka sauko. Ka sa ba ne wani fada ke in tashi ya mutu a sa shi a auniya take ko menene, a sa shi a auniya, kuma in an sa auniya can sama za a dora saman bishiya, kuma bishiyar ma ba ta cikin gari ba, ba ta kusa da gari ba inda yara ke hawa za su turo shi. Duk inda za a kai ka dan uwa sai Allah ya haɗu da kai. Baka tashi tuba ba sai da kaga mala'iku na sauka ɗaya bayan ɗaya kowa da gudumarsa, sannan ka ce Allah mun tuba, Allah ce a'a. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, ballantana waɗanda suke mutuwa suna kafire tantagariya arna. To kenan nan Allah na gaya maka innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta ba da imanihim, bayan sun yi imani, su mazdadu kufurin, sanin suka ƙara kutsawa a cikin kafirci. Allah ta'ala ce lan tuqbala tawbatuhum, ko sun tuba lokacin da mutuwarsu ta zo ba za a karɓa ba. Wa ulaika humud dallun, Allah ce ire-iren waɗannan su ne batattun da sun riga sun yi nisa ba sa jin kira. Innal ladhina kafaru, Allah ce lalle waɗanda suka kuskure har suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka kuskure suka mutu suna arna, ba su nemi sulhu da daidaito tsakaninsu da Allahu ba. Allah ce ta gaya masu fallan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban. Allah ce ba za a taɓa karɓan toshiyar baki, cin hanci, fansa ko beli daga wajen ɗaya daga cikinsu ba, daidai da abin da zai cike ƙasan nan duka na tarin zinari. Ma'ana a ce idan kai ne ka mallaki kuɗin duniya, to ranar kiyama kuɗin ba za su amfani ka ba dan baka da su ai. Allah kuma ya faɗa ma tun nan gidan duniya cewa yau la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Wuni ne wanda dukiya ko 'ya'ya ba sa amfani, a nan gidan duniya ne suke amfani, amma can ba sa yi. Don me? A nan Allah ya ɗan gutsuri wani abu ya baka wai naka ne, a can fa baka da kowa, baka da komai, zaka tashi a tsinkenka. Yadda ka zo duniya matsiyaci, haka zaka tashi a matsayin haka, ba komai a hannunka. Alaji, yadda ka zo duniya rigar arziki ma baka da ita, rigar kirki wannan babu, kai ko ta rashin kirki ma baka zo da ita ba, haka ka zo huntu. Sai da ka zo cikin arzikin Allah aka zo aka lulluɓe ka, ka samu sutura a cikin suturar Allahu, amma ka zo ba ka da abin da ka tsana sai bautar Allah, ba ka da waɗanda kake ƙin jininsu sai bayan Allah masu bautar Allah, ba ka da wanda kake adawa da shi sai Allah da ya yi ka. Kaɗa adam butulun ne. Allah ce ba za a karɓa daga ɗayansu ba mil'ul ardi, cikon ƙasan nan, zahaban, na zinari, wa lawif bihi, ko da ya nemi ya fanshi kansa da wannan abin, Allah ce ba za a karɓa, ballantana ma ba shi da abin da zai biya. Ula'ika lahum azabun alim. Allah ce ire-iren waɗancan bayi suna da azaba wacce take mai raɗaɗi, Allah kai mana tsari. Wa ma lahum min nasirin, Allah ce ba su da wasu mataimakan da za su taimaka masu su kare su daga azabar Allah. Allah kama na tsare. Allah shi mene gaba? Allah rahmalantana.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Na'am.
قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Faman iftara.
فمن افتري على الله الكاذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Kuma
قل صدق الله.
Sadaqallahu alazim.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya dawo wajen bayinsa yake kwadaitar da su falala da kima da matsayi na ciyarwa, amma me za a ciyar? Tuwon da yayi tsami shi za a bayar? Rigar da ta tsufa ta fashe ita za ka bayar? Ka gane ai. Shi me ya kamata ka bayar? Abinda kake so shi ya kamata ka ɗauka ka bayar, wanda kake ƙauna, kake da sauran sansa, kana cikin amfani da shi, ƙila ka sa yau ma gobe za ka cire ka bayar, ba sai ka shekara 2 ko 3 da daina sawa ba, kana ganin kai kanka ya expire. Alaji wani ka samu ya shekara 10 da wata riga bai sa ba, tana can ƙarƙashin akwatu. Sai ran ya je yana bincike kawai ga ta cike mai akwatu, ai mai sabon kaya, a ce mai gida ba fa inda za su shiga fa. Ya ce to a ɗan lalaba can ƙasa a ebo tsahin, sai a zo a bayar ba lada. Irin waɗannan kayan ne fa aka ba wani malami fa, ina ga maka. Allah ya sauwaka, wallahi aka bashi, ina ga maka, lafiya lau ga kaya da hasken su, amma sun mutu saboda tsabar ajiya, sun mutu. Ya zo ya sanyo riga, masha Allah, yana ta juyawa, ya sa ta zugiya ya tsaure, da ya wani wawan tari Alaji sai ga wando ƙasa, Zariya ta tsinke. Kuma shi dama wanda ya bashi rigar irin masu jikin nan ne. Ka san ita Zariya tana da rufin asiri, in ka tattara ka tattara ka tattara, ko ku 10 za ku shige, in dai ka ɗaure ka tsuke, to za ta ɗaure ka yi da ga abin bukusun bukusun. To amma in ta tsinke fa, to wallahi burkin wannan nan ƙasa, ina ga maka. Wallahi cikin jama'a malam, kawai wani wawan tari yana ba da sai ga wando ƙasa alaji. Lokacin da ya yi yunkura ya yi ya kamo wanda ya kuma bayan ne ya dare. To ta riga ta mutu, ta riɓe, ta lalace. Dan uwa, ka bayar da mai kyau, ka bayar da mai kyau. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, ka ba da mai yawa mai kyau, ba wai abin nan ba, ba ɗari ɗari ba, dubu dubu alaji. Ka ba da qalilan, Allah ya baka qalilan. Ka baka kasiran, Allah ya baka kasiran. Wannan iya maganar kenan. Wallahi yadda ka ba da haka za a baka. Ka gane ai, ka ba da mai yawa, Allah ya baka mai yawa. Ka ba da kaɗan, Allah ya baka kaɗan. Ba wani ka ba da kaɗan Allah ya baka da yawa. Kana kuma da yawan kawai sai ka makale, ka laliba ka laliba. Walastum bi akhizihi illa an tughmidu fihi. A'a haba alaji, kai ka gane ai, in za a yi riƙa sadaka mai kwari a riƙa yi, amma dai wani ma Allah ya saka da alkhairi. Allah shi ba da lada. Allah ta'ala ce lan tanalu albirra. Ka kula da maganar can, Allah ke ga maka wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna. Idan kun tashi ciyarwa, kar ku nufi mummuna ku kaurace ma kyakkyawa. Me tayammum? Shine nufai. Fatayammamu sa'idan tayyiba wala tayammamul khabitha minhu. Kar ku nufi mummunan daga cikin kyakkyawan, tufiquna shi za ku ciyar, ku kauda kai daga kyakkyawan. Kalaliba kana jin in takarda kana kauce mata, kana jin takarda kana kaucewa, sai ka je wajen anniyan nan leda. Alaji leda, alaji leda, iya kurewar leda, iya ƙarshen leda ₦50 ce, iyakarta kenan.
Da mutum ya shafa ma ka shafa ka ji leda ce ko makaho ka ba, to iya ƙololuwa kyautar da ka masa ₦50, in ba isa ba ₦5 ce. Ka gane ai. To amma idan mutum ya ji takarda, to iya karanci inda zai aje ta ina? ₦100. Ko banza ta linka wannan leda har sau biyu, wadda ake gani ita ce koli. Ka gane ai. ₦100, in kuma an je ƙarshen can duka shine naira nawa? ₦1000. To ƴan uwa, riƙa fudo ƴan takaddun nan, a riƙa ruwan ƴan takaddu. In dai kana buƙatar Allah ya baka takaddu, to ka bayar takaddu. Amma ba ta yiwa kana kauce ma takarda kana ba da leda kuma ka ci Allah ya baka takarda, kuma ga takardar da ita ba babu ba. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kazo wanda aka yo kale shi zaka yi zakka da shi. Wanda aka yi kale, roron farko baya cikin zakka, roro na biyu baya daga ci, amma wanda aka je roro na bakwai, dan abin da aka sana ce to aka asussuke shi za a ba da sadaka, sai ka gan shi alaji diya mutsitsi. Allah ya sawaka. Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi. Allah ce ku in ku aka ba, ba za ku karɓa ba sai kun rintsa ido. To kar ka ba da abin da kai ba za ka ji daɗin an baka shi ba. Allah ta'ala ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun abin da kuke fata na alkhairi a wajen Allahu ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Abin da kake so kana son sa yana so, mata kama na so. Ka san ka biyan mata ba za ka alheri ba. Sai ka ɗauko za ka ce wannan mai gida ya za a yi da wani, a ce ba dai ba da za ka yi ba ko wallahi tana maka ce wannan rigar. Sai ka ce ko cutun shi kenan, bara a aje ta a canzo ta. Sai ka samu da ba ta ma kyau ita za ka bayar, sai wanda ba ka so za ka bayar. Ɗan uwa, ba da abin da kake so. Idan ka ga mace ta kwaɗaita ma ka ba da abin da take so ita, to wallahi wanda za ka ba ɗin nata ne. Idan nata ne kam, to sai an zaɓi mai kyau, sai ta darje ta ce wannan za ka ba shi. In ka ce ba ka ta ce ba ka santa. Eh, ba ka santa saboda nata ma ba ka masa abin kirki. In ka tashi ba shi ma helala ta ci mara kyau kake masa. To amma idan ka tashi za ka ma wanda kai Allah ya kaddara a zuciyarka cewa kai ne ka bashi, da ta gani za ta ce a'a, wannan mai kyau haka, wannan hula da take maka kyau, irin wannan riga in ka sa ta kafi kyau ma fa, kafi kyau, wallahi na fi ganin kyan wannan riga fiye da waɗancan sauran. To kai ka bayar. To mata, ku ji tsoron Allah, ku riƙa ƙarfafa gwiwoyin mazajen ku a wajen kyautatawa da ihsani. Wallahi sai an ba da mai kyau Allah zai ba da mai kyau. Idan ka ciyar da mai daɗi, Allah zai baka mai daɗi. Idan kana ba da dafaffen abinci mai zafi, to insha Allah ta'ala ba za a taɓa rasa abinci mai zafi gidanka ba. In kausai yayi tsami kake bayarwa, insha Allah kai ma sai ka samu wanda yayi tsami za ka kawo gidan. Abinda duk kake so Allah ya baka ka riƙa bayarwa. Idan kana da matsalar riga, to a cikin waɗanda Allah ya baka ka daure ka samu wata ka bayar, akwai wanda ka fi. To insha Allah Allah zai baka. Idan kana buƙatar kuɗi, riƙa ba da kuɗi. Idan abinci ne matsalar ka, komai ƙanƙantar abinci ɗauka ka bayar, wallahi Allah zai mayar maka. Amma kana so a wajen Allah kai kuma baka bayarwa, ka zama maroci, Allah zai baka. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun abin da kuke fata na alkhairi a wajen Allah ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin ibn sabil. Ka gane ai, sai kana so zaka bayar. Idan kai ma kanka ya fita ranka, to kar ka bayar. In dai rigar ta fashe kai kanka kaji cewa sai a hankali, to me da ta dasa yafi ma alheri. Ka gane ai, da ka ba wani ya je kwana ɗaya biyu ta datse, ka bashi wandan ya riɓe bai ma sani ba ya fashe, saboda tsaba talauci bai san rigar ta fashe ba, an ce mashi rigar ka ta yage ta baya, wandan ya yage bai sani ba, sai yayi wawan zama. A ce gyara, ya ce ku kuka sani yayi, shi ba ta wannan kayan yake kallo ba, ci abin da ya baro gida yake yi. Alaji, wallahi muna cikin wannan halin fa a yau fa, muna cikin wannan yanayin a yau na halin babu, halin rashi, halin ni'yasu, ba dai zaman lafiyan, hakikanin zaman lafiyan babu, ballantana abincin. Abin da zai baka mamaki, kaka muke ciki amma abincin masarufin ƙara hauhawa yake. Kaka muke ciki, wanda a da ƙa'ida irin wannan kakar za ka samu gero bai wuci ₦200 ba, amma yau 150, 130 da 40. Amma yau sai ka je ka samu gero a kasuwar ƙauye 300 har da 80. 300 har da 80 a kasuwar ƙauye. Shi wanda ya je ya siyo tiya 380, ga dai haraji, sai ya biya haraji. In ya biya haraji, sannan ya ɗauko ya ɗoro motarsa, ga masu cin hanci da rashawa a bisa hanya. An lodo kayan, ba za ka wuce ba sai ka ba da wazo biya. In ma aka dubi kayan aka ca mai gida wannan tafi ƙarfin naira 50, ya ka ce uban shaidu roma. Wai ya fi ƙarfin naira 50, wai ya fi ƙarfin naira 50. Shi bai san wahalar da kai ka samo ba. Wai ya fi, wai wannan mai gida kalli wannan kanka ba mu naira 50. To kaga wanda ya maka wannan magana da rana, in dare yayi Allah ya sawwaka. Wallahi wanda ka ba naira 50 ba haƙƙinsa a ciki, ya rena, idan daga shi sai kai ya samu garara zai iya karɓa da ƙarfi. To ya je ya siyo 380, ya taho haraji sai da ya biya haraji, sannan ya zo ya ɗoro a mota, fetur ya ƙara tsada, an ƙara mashi farashin kuɗin dakon, ya taho a hanya kafin ya zo aliji ba kawo nan, kawo nan, kawo nan, kawo nan, nawa zai kashe a hanya kafin ya zo? Duk yadda za a juya tiya gera nan sai ta kai 300 da nawa da 90. Nan? Kaji in an kwance buhun akwai mutuwar tiya, ta an samu tiya da ta mutu ba za a same ta ba. To an zo nawa za a siyar maka da shi a nan? Alaji, dawa taka, dawa wacce ake siye naira 4,000, 5,000, 8,000, wai dawa ita ce buhunta naira 20,000. Allah ya sauwaka. Kuma fa shi wannan abincin da ke mana tsada ba faɗan oda ba ne, wanda muka noma ne a nan cikin gida. La shakka noman ne ya yi ƙaranci, in ya wadatu ba za a samu wannan ba. Kuma menene ya jaza? Ka san mutum da ya tashi ya ce maka ai ana noma, ana noma, wallahi noman da ake yi na bakin titi ne, noman bakin hanya ne, amma noman daji shine ke ciyar da al'umma, shi ke riƙe al'umma. Noman dajin ya fi ƙarfin masu shi, ya fi ƙarfin masu shi. Akwai wanda in yi noma sai da hatsi na miliyan kaza, wani ɓangare kawai, wani ɓangare kawai sai ya sayar da na miliyan kaza. Yana zuwa gonan nan, yana zuwa gonan nan. Na ce alaji, alaji, irin kiban nan taka da hasken nan, ka ƙaurace ma gonan nan. Ya ce kai shehi, lafiya lau, ba matsala. Na ce ba matsala. To alaji, ran nan mutumin ka ba sai da ya shiga dajin ba, ya nausa can, ya je faka motarsa, Allah ya taimake shi, gero ya ɗan yi duhu, dawa ta yi duhu. Alaji, makarrabai suka zo suka zagaye motar, jira kawai suke zo su ciki da shi. Allah ya taimaka, irin 'yan yaran nan masu yawo, masu ɗan aiki a cikin gona, suka zagayo suka ga halin da ake ciki, aka masu hargagin misa kawai suka kauce can, suna ruga suka je suka ce wallahi alaji ga ya ci an zagaye motarka, kai ake jira. Haba, daga can da ya bi korama ya silale. Wallahi a nan Katsina aka yi, kuma wanda abin ya faru da shi yana cikin masallacin nan. A bara ina Saudiya hakan ta faru bara alaji, sai da ya zo ya je wajen jami'an tsaro, aka je aka taho da motar. Daga nan fa bana bai yi noman ba fa, bana bai yi ba. Kaga zakar da muke samu in yayi bana mun bare mu ma ta bare, wallahi ta bare. To dan Allah ina za a je, ina za mu ne? Kuma ire-iren waɗannan fa Allah kaɗai san adadin su, suna nan fa. Kuma har yanzu muna maganar cewa a kula da mu arewan nan, a ba mu tsaro da zaman lafiya. Ta hanyar hakan ne kawai za mu iya riƙe kanmu, mu ciyar da kanmu, har mu ciyar da wani. Amma ba kalli wannan ba, ba a kallon ba ta mu ake ba, sai wasu shafafu da mai, shafafu da mai, sai su da sun motsa da yake suke da ƙasar, sai a kalli kukansu. Da sun motsa sun ce in da su ake yi. Wallahi su matallahi ba za ka gane masoyinka ba sai an shiga wani lokaci za ka gane waye naka. Duk wanda ya ƙaurace ma nashi, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar zai gane nashin fa shine nashi. Akwai ranar naka sai naka. Mu aikin mu faɗakarwa, aikin mu karantarwa, ba mu ci a mana komai ba, a inganta tsaro a yankunanmu, a ƙyale mu da kanmu, Allah shi zai ba mu abin da za mu ciyar da kanmu. To ka je gona an kashe ka, ka tura 'yan aiki an kashe, an yi kaza, an yi kaza.
Ƙiri-ƙiri an yi ruwan noma, an yi ruwan shuka, bayan Allah sun tafi gona, an bi su da bakin bindiga an kakkashe, an ce ba mu hana ku noma bana ba. An yi ko ba a yi ba? Wannan matsala fa ba matsala ba ce ta jiha, ta fi ƙarfin jiha. Wallahi gwamna ba wanda zai da wannan matsala, ba matsalarsa ba ce, matsala ce daga sama. Don wata ƙasa muke wacce ƙarfin mulkin na hannun shugaban ƙasa. Gwamna bai isa ya juye ɗan sanda yadda yake so ba, bai isa ya juye soja yadda yake so ba, bai da tasiri, bai da ƙarfin faɗa a ji a shugaban ƙasa ne in ya ce a yi za a yi. Kuma an zo rufa-rufa kawai ake masa, ba a yadda ya ji halin da ake ciki. Kai bai ma yiwuwa a ce bai san halin da ake ciki ba, ya sani. Bai yiwuwa wallahi. To wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai tsaye da kai gaban sa ranar gobe kiyama. Zai tambaye ka haƙin al'umma da ya dora ma. Ka ji ka gani zaka ɗau nauyin, ka ji zaka iya cewa zaka ba mu tsaro, zaka tsare mutuncinmu, zaka tsare haƙƙinmu, zaka tsare addininmu, zaka tsare ƴaƴanmu da matanmu da komai namu. Amma gashi ana kashe mu, ana cin zarafinmu, ana cin mutuncinmu, ka ƙi cewa komai. Wallahi summa tallahi ku ranar ƙin dillaci. Wannan haka yake, ka'idar haka take. Ayi ko kar ayi, akwai ran da dole ne Allah zai tsaye da mutum gaban shi tambaye shi ya aka baka yi ba. Najeriya nan dukanta daga farkon ta har ƙarshe wallahi nauyin a wuyanka yake. Kai ma wanda aka dora ma jagorancin jiha, to billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga danka ma har damari Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Saboda haka ka bibiyi waɗanda ke tare da kai, haƙoƙin al'umma da kake damƙa masu, ababen da kake cewa a je a yi tsakani da Allah ana yi, ana yi ko ba a yi. Bayan ka bayar dole ne ka je ka sa ido ka gaya aka yi. Haƙƙinka ne, wajibi ne. Yadda ka san a gidanka idan ka ce a yi kana sa ido ka ga ana yi ko ba a yi. To Najeriya matsayin gidanka ne, jihar Katsina matsayin gidanka ne. Duk abin da ka sa a yi idan baka bi sawu ba, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Allah zai tambaye ku duk wani wanda aka ba jagoranci, kai ma da aka baka jagorancin gidanka, a cikin gidanka Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Me ya ja mu a wannan maganar? Matsalar abinci, ciyarwa. Allah ce ba za ku taɓa samun abin da kuke fata na alkhairi a wajen Allah ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. To yau an waye gari muna kaka, amma hatsin ya ƙi saukowa, ya yi fiffiki ya tashi. Wannan ana maka magana gero, dawa, masara, ba maganar yallaɓai ranki daɗe ake ba shinkafa. Yallaɓai ranki daɗe har yanzu tana can ƙoli tsugunne, har yanzu tana sama ta hawa ta sauko ba. Allah ya huci zuciya. Wallahi muna addu'a Allah ya huci zuciya ta dan sassauto ta sauko. Allah ya huci zuciya ranki ya daɗe. Talakawa sun daɗe ba su mamula ba. Wallahi su mutala akwai waɗanda rabansu da shinkafa har sun manta. Har sun manta. Allah ta'ala ka mana maganin abun. Allah ka mana maganin abun. Allah ka sassauta mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Dukkanin abin da kuka ciyar ko menene, to Allah ya san abin akan idansa kuma abin ya faru. Yahudu sun zo da wata tashin tashina cewa idan ku musulmi da gaske kuna kan addinin Ibrahimu, don me kuke cin kaza tare da cewa Annabi Ibrahim baya cin kaza, kuma rubuce yake cikin Attaura kaza ba a ci? Sai Allah ta'ala ce ƙarya suke yi. Kullu ta'ami, dukkanin wani abinci, kana hillan li bani Isra'il, halal ne ga banu Isra'ila. Dukkan wani abinci da ka sani wanda Allah bai haramta ba halal ne. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi annabi Yaquba ya haramta wa kansa, shine Isra'ilu din. Kamar da Sokotawa ba sa cin kadduwa, haka ne ko? Ba Sokoce na asali baya cin kadduwa. Wace ce kadduwa? Akuya. Baya cin akuya, baya cin naman akuya. In dai ba Sokoce na asali ne, ba muna ba Sokoce ba. Wanda ce kai walla bani cin naman akuya, bani cin naman kadduwa, kuma ka bashi lamun shi bai san shi ne ba. Kuma ya dawo gobe ce kai naman nan naje yayi daɗi, walla karo min irin shi. Walla ba Sokoce kake ba. Ka gane ai. Su waɗanda suka canfa ɗin Kuma camfin ya bi su, ko ci suka yi ka gane a jikinsu, ko dai kuraje, ko a idanunsu ka gane idanun sun fito hakan nan tulu-tulu, ko wani abu mai kama da haka. To wannan wani abu ne wata ƙabila ko wata al'umma ko wani ɓara yake haramta ma kansa, amma ba Allah ne ya haramta ba. Allah ce kullu ta'am, dukkanin nau'uka abinci da ka sani, kana hilal li bani Isra'il, halal ne ga banu Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai dai abin da annabi Yaqubu ya haramta ma kansa shi karan kankin kansa. Kuma hakan ta faru min qablu an tunazzala at-taura, tun gabanin a saukar da littafin at-taura. Ku da kuka ce rubuce yake cikin at-taura, to annabi Yaqubu ya hana kansa cin shi wannan abun tun gabanin saukar at-taura. Kuma a cikin at-taura babu wannan dokar, matsalar sace shi, ba matsalar al'umma ba, ba ta shafi al'umma ba. Amma idan kun nace kun tabbatar da cewa abin nan haka yake rubuce a cikin attaura, to ai ga maciji ba a gwada ja. Ƙul ce ne su fa'atu bit taurati, ko zo da attauran mana, a zo da ita. Idan ka ce dokar na cikin Qur'ani, da ko Qur'ani a buɗa, gwada mana wurin, gwada mana, gwada mana inda aka ce a jefe, gwada mana wurin inda aka ce a yi jifa, ina ne? In ka ce a ƙur'ani ne, ina ne? A duk ƙur'ani kwata babu inda Allah ya ce in wani ya yi zina a jefe shi, ƙur'ani babu. To in ka ce akwai a ƙur'anin, to ga ƙur'anin nan, a fuddo ayar. A ayar an share ta sai hukuncin. To kai ka taɓa ganin saboda Allah a kamo ka, a kamo ka kayi laifi, ka saba ma dokar ƙasa, a zo da kai gaban mai shari'a ya ce ka saba ma dokar tsarin kundin ƙasa, sashi na kaza cikin baka, sakin layi na 300 da kaza, saboda ka an yanke maka hukuncin kaza, ka ci a nuna ma wurin, ka ci ai da an taɓa rubuta amma an goge, amma hukuncin na nan. Ka taɓa gani? Ba karatu sai hukuncin. Anya, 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 a dai kula. Wannan maganar mai ilimi kawai zai gana abin da nake nufi. Inda an maka hukunci da doka, to ya kamata ka ga dokar da ta hukunta ka. Amma duk dokar da babu ita ƙararrato, da tabbas akwai wanda ya shirya ta. Amma haƙiƙanin dokar da Allah ya saukar akan zina shine bulala 100. Kowa ya zina inda ya kai haddi, ya kai lokaci sinil bulug da za a masa haddi, to bulala 100 ne. Amma jifan nan, jifan nan, jifan nan, to idan ayar da aka share din an dawo da ita, to sai a ci gaba da jifa. Amma idan dai tana nan a share ba a tilawarta, to hukuncin ma ba shi, illa iyaka. Qul fa'atu bit-taurati, ku zo da at-taurar, ku zo mana da ita, fatuluha, ku karanta mana, ku fiddo mana inda aka ce ayi. Ai kaga, shin ana hukuncin bulala ko ba a yi? Ana hukuncin yanka hannu ko ba a yi? To amma hukuncin jifan ka taba ji? Ko an yanke shi yana tabbata? Saboda dama Allah bai hukunta ba. Dokar Allah a ce Allah ya saukar da ita, babu ita, ba a ganinta. Bai yiwa. Duk abin da ya saba ma hankali, ka gane ai, shi shari'ar Allah tana daidai da hankali. Ka san ana cewa wai shari'a sabanin hankali ko? Wallahi duk in kaga shari'a ta saba ma hankali, to hankalin ne ba daidai ba. Amma lafiyayyen hankali, to shari'ar Allah tana daidai da shi, tana daidai da shi. Duk shari'ar da kaga ta saba ma hankalinka, to kai hankalin naka ke da matsala, ko kuma a'a ba shari'ar Allah bace. Amma shari'ar Allah tana daidai da hankali, dan ya saukar da ita ne ga masu hankali. Ga masu hankali ne, masu hankali aka dora ma. Kai bilhasil ma idan ka rasa hankali, shari'ar ta sauka a kanka. Haka ne ko ba haka ba? To kuma sai a ce shari'a kuma ta saba ma hankali, shari'ar da ba ta aiki kan mahaukaci, kuma sai a ce kuma ta saba ma hankali. Ya kamata a kula, a gane, a kula, a lura, a sa ido. Allah ta'ala ka ƙara ganar da mu, Allah ka ƙara faɗakar da mu, Allah ka ƙara fahimtar da mu. Su ma Allah ka ganar da su cewa an canza masu addinin. Eh, an canza ne ba su gane ba, an canza ba su gane ba, wallahi ba su fahimta ba, an canza. Qul fa'atu bit-taura, Ku zo da attaura ɗin, fatluha, ku karanta mana mu ji wurin, in kuntum sadiqin, idan ne da gaskiya cikin da'awarku, to ku zo ku karanta mana mu ji. In mun ji ayar a rubuce ga ta nan, to za mu yadda. Kayya kayya, Attaura ta ƙi zuwa. Sun san babu a ciki, sun san ƙarya suke yi. Allah ce to faman iftara ala Allahi al-kadhib, duk wanda ya ƙara ƙirƙirar ƙarya ya jingina ma Allahu, min ba'di zalika, bayan wannan ketir mus da aka maku, aka ce ku kawo dokar a rubuce mu gani, kuka rasa yadda za ku yi, yau kuma kuka zo kuka ƙara shiga ma Allah ƙarya. Allah ce fa ulaika humuz zalimun, ire-iren waɗancan fa su ne azzalimai. To an tambaye su sun yi shiru, su kawo hujja ba hujja, sun yi gum. Kaga ƙarya ta ƙare ko bata ƙare ba? Ƙarya ta ƙare ko? Da aka ce ƙul, ce ne ya Rasulullah, sadaqallah, Allah ya yi gaskiya. Allah ya zo ya warware duk shirin da wasu suka shirya. Kai ma an ka gama karatun Alƙur'ani ce ne sadaqallahu alazim, duk da wasu sun ce bid'a ce. Wai ka gama karatun Alƙur'ani ka ce sadaqallahu alazim bid'a ce, to me zaka ce? Ka Allah sawaka, Allah sawaka, Allah sawaka. Sadaqallahu alazim, to menene aibi a ciki? Shin ba zancen Allah ka karanta ba? Shin a cikin zancen da ka kare karatunsa akwai ƙarya? To zancen waye zaka karanta ka yi ɗaya biyu har ka awa ɗaya kana karanta ba ƙarya ɗaya ci, ba ƙarya ko ɗaya cikin ba na Allah ba? To idan ka kare karatun Alƙur'ani ka ce sadaqallahu alazim, me illar wannan? Ya ka ce ka ma kare karatun Ƙur'ani ka ce sadaqallahu alazim bid'a ce. Shi yasa yanzu zaka ji idan sun kare ba sa cewa sadaqallahu alazim, ne kawai ka ji mutun ya aji. Ya kare karatun kawai dai ka ji ya aji kyangararam, kawai ka ji microphone na tsuwa. Wai ba zai ce sadaqallahu alazim ba, wai kai ya bid'a. Kuma ya manta aje microphone din ma bid'a ne. Rike microphone din ma ayi karatun ciki bid'a ne. Saboda ai manzo Allah bai riƙe microphone din ba ai ko? Ka gane ai. Kai dan an gwayin zaka gane addini, ka gane addini ka ji. Ka daina hayaniya da wani kayya kayya, kawai ka zo ka ba Allah ka zauna lafiya. Wallahi duk addinin da kaga kana wahala cikin sa ba na Allah ba ne. Wama ja'ala alaikum fid dini haraj. Allah bai sa maka kunci a cikin addinin nan ba. Duk addinin da ka ji takura wallahi ba na Allah ba ne. Allah bai taba takura ma ba. Allah bai taba tsananta maka ba. A'a, yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah na son ku da sauƙi, baya nufin ku wahala. Da kaga kana wahala addini to wallahi ba na Allah ba ne. Ni kuma da ka saki addinin Allah to ka shiga wahala. Wallahi ka shiga wahala. Sai ka daɗe ma kana ya zo a ce wannan bai inganta ba. Bai inganta ba. Wallahi bai kace me ya ce bai inganta ba. To idan Allah ya sa zuciya kana dan haske sai ka ce to bari mu je mu ƙara tambaya. In ku ba sai ka ce to sai dai a mutu iyaye da kakanni akai suka mutu. Ka gane ai. To dan uwa wallahi Allah kaɗai zaka bautawa ka samu sauƙi. Ka bautawa Allah shi kaɗai zaka samu sauƙi. Ni ke ga maka wannan zaka samu sauƙi a rayuwa. Zaka ji baka bakin ciki da kowa. Baka jin zafin kowa. Baka kwana da kowa. Wani bai gitawa ka ji ya bata ma rai. Baka wucewa wuri kaga ana abu ka ganin ka ya ɓaci. To amma yanzu fa wannan watan da ya kama wasu kullun za su yi ta kwana cikin bakin ciki ne. To me zai bata ma rai? Ka ƙyale su su je su yi abin da suka gane, kai ma kai abin da ka gane. Idan ka ce suna takura maka su hana ka bacci, wata ya kama, to kai ma idan Ramalana ya zo kai ma kana takura ma suka hana su bacci ai. Haka ne ko ba haka ba? To ne me ka takura ma wani ka damu da wani, kowa ya je hudarsa. Ba ya tsaya yau 1 ga wata, watan Rabiul Awwal. Ya tsaya yau an gan shi ko? Gobe 1 ga wata. Ahalan bi shahril maulidi, shahrul huda, shahrul ula wa su'udadi, shahrun nabiyil ahmadi, shahrul rabiul awwali. Ka gane ai? Abin da ake faɗa kenan. Ahalan bi shahril maulidi. Ka gane ai? Shahrul ula wa su'udadi, shahrun nabiyil ahmadi, shahrul rabiul awwali. Eh, to mu muna masa barka da zuwa. In dai da gaske Ka gane ai, in dai da gaske cikin watan ne aka haifi fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to muna maraba da zuwansa. Idan kuma shiri ne wasu suka shirya, to kuma shikenan. Ka gane ai. Eh, in dai da gaske cikin sa ne fiyen halitta ya zo, to alhamdulillah, barkansa da zuwa. In kuma shiri ne wasu suka shirya, to kuma shirin ya hau. Wallahi ya hau. Illa iyaka mu ba ma fada, ba a yi mu dan fada ba. Ka gane ai, in ka yi tuya ka algaraginka da fankasu ka kawo mana. Gama da irin yadda ake wannan ƙarin alaji, in ba sa a banan nan ina ga maka tuyan nan sai ta wahala, saboda alkamar tsada take, cincin ɗin nan sai ya wahala saboda fulawa tana tsada. Ina ga maka wallahi da yawa bana sai an samu waɗanda ba za su yi maulidi ba, saboda yanayin da ake ciki, an riga an gama masu maulidi, sai su shiga ta gari duka. Allah ka shige mana gaba, Allah ka iya mana da iyawarka. Qul sadaqallah, shi ne da su Allah yayi gaskiya, Allah yayi gaskiya, kuma mu mun yadda Allah yayi gaskiya. Duk wanda bai yadda ba to ya je ya riƙe rashin yaddarsa. Ba ma faɗa da kowa, ba ma bakin ciki da kowa, ba ma hasada da kowa. A'a, fatan da muke shine Allah ya shirye ku, ya ganar da ku, ya saita tunaninku. Kuma ka sani, wallahi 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 Allah zai hukunta ka da abin da zuciyarka ta kudurce ne. Ka san wannan, idan iya zuciyarka ka fahimci haka, to abin da ke cikin zuciyar naka da shi Allah zai ma hukunci. Idan kuwa ka sani kawai wata manufa ce ta sa ka cusa kan al'umma a wannan tafiyar, to wallahi suma tallahi Allah zai maka hukunci da irin wannan mummunan ƙudurin naka. Saboda ka mu gane wannan, mu fahimci wannan, Allah na kallon zukata ne, zukatan yake kallo da su zai yi aiki. Amma abin da baki ya furta, ƙyale wannan, ƙyale baki da batunsa. Yanzu yanzu zai zo shirya ma gada gada zare, ya ce kai ne masoyi, kai ne can ƙoli ƙolin ƙoli ƙoli, da ka kauce ce rabu da sakare sha sha sha. Shi ka san ɓaro ne, ka san yana so a tara mai ƙasa, ka san yana so a tara mai ƙasa, shi yasa in na gan shi ya imu shi ka san ɓaro ne, inda ka tara mai ƙasa yanzu zai baka abin da yake so kenan, shi yasa muke masa. To kyala baki da abin da ya faɗa, amma haƙiƙanin hukunci sai zuciya. Shi yasa da Allah na kallon baki, da baki abin da baki ya furta da shi za a yi hukunci, da duk munafikai aljanna ne. Ila haka ne fa. Wallahi da abin da baki ya furta Allah ke hukunci, da duk munafikai aljanna ne. Dan da suka zo wajen manzo Allah mahai da suka sha rantsuwa, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan cika baki kuma ƙarya yake, akramakallah, wallahi ƙarya yake, iyakar abin baki. Idan munafikai sun zo inda kake sukan ce mun shaida kai din manzon Allah ne, kuma wallahi ƙarya suke. Mu fahimci abin da zuciyarka ta kudurci shine Allah zai maka hukunci da shi. Dan uwa kudurci alkhairi, yar uwa ki kudirce alkhairi, ƴan uwa ku kudirce alkhairi, ƴan uwa mu zama masu kyakkyawan niyya. Tuni dakta ya riga ya yanke maganar ai, ka gane ai, tuni dakta ya riga ya yanke, ya raba ruwa da tsaki, ya ce duk wanda kaji an ce mar aniyarsa ta bika yana ta faɗa aniyar ce ba ta da alheri a can zuci. Yace kai mu aniyar mu ta bi mu uban ɗaki ni har kai, haka ne ko ba haka ba? To kowa aniyarsa ta bi shi. Mu dai wallahi muna fata aniyar mu ta bi mu, wallahi ba mu da fatan mu cutar da wani. Wai da aka ce aniyar ka ta bi ka, wai me aniyar ka? Me ma'anar aniyar ma? Eh, hali, ƙudiri, menene anniyatu? Daga larabci ne anniya, anniyatu shine me? Niyya ko? Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya aw imra'atun yankihuha. To anniya ko he ba haushi ya ce aniya, ma'ana ƙudurin da ka ƙudurce a zuciya kai bi ka.
Mu ba mu kudirce sharri ga kowa ba, to muna fata wannan aniyar tamu ta be mu. Kai kuma da ka kullace mu, Allah shi yafe maka. Allah ya fahimtar da kai ka gane cewa mu din masoya ne ba makiya ba. Ba mu da niyyar cin zarafi ko cin mutuncin wani. Duk abin da muke yi muna buƙatar a gudu tare a tsira tare. Abin da masu iya magana ke cewa fal nuqarib illam nusaddid. Idan ba mu zama ɗaya ba ya kamata mu zama kusa da juna. Musuluncin nan dai sunan shi musulunci. Musuluncin nan sunansa mene? Musulunci. To babu yadda za a yi wannan na can wannan na can kuma a ce kowa musuluncin yake yi. Alal akali ya kamata mu zo mu ja da'ira ya kasance muna cikin da'irar kowannen mu shi yake yi, sai Allah ya kalle mu. Dan abin da Allah zai ga mana nan gaba za mu ci karo da ayoyin babu dadewa. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yan uwa mu yi hattara da rarraba, Allah kar ka samu rarraba. Qul sadaqallah, sadaqallahu alazim. Abinda makaranta ya zan daidai Allah ka ba mu lada, kuskure da muka yi saboda ƙarancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari Allah ka ba su jari, masu jaran hannu ƙarami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ƙara masu, masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da ita Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zaune a cikin shagunan hai Allah ka hore musu nasu, wanda suke zaune a cikin nasu Allah ƙara musu. Dukkanin mu kowa da damuwar da ke damun sa Allah ta'ala ka yaye masa. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari mu haɗuwa Fatiha. Abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana,